Kazaure abin da yake fada, ko siyasa ne ko ba siyasa ba ne, ya doko abu ne wanda ya shafi kasa, ya doki abu ne wanda zai imma ya taimaka kasa ko ya tabbatar da gaskiya ko ya tabbatar da kariya. Allah ya sa da ku shekara Buhari na shekara 100 shi an yi rigima da waɗannan da ake to shi ke kawo fitina. Jama'a, tun da muka shiga cikin wannan babin imani, ana kwadatar da mu abu biyu ne: mu ta Allah bauta, san tsakar mu haɗa Allah da kowa, a nisanci abin da zai cuci ‘yan wanka bani Adam da dabbu, abin da ya shafi halitta baki ɗaya. Wannan shine rayuwa. Ku fahimci wannan jumla mai kyau, kar wani bature ko turanci ko wani mai filosofa irin nuna bature yana da haƙƙi dan adam, democracy, kuma su ne makiya Allah, suke da bomb wanda an saki nuclear da iskan da muke shaka ba mun shaka shi tafi lahira, ilalace ruwa, ilalace kasa, ilalace halittun Allah. Da shi suka mallaka duniya: Faransa, Birtaniya, Amerika, Rasha, China. Su kaɗai ne Allah ya duniya. Yadda suka gani dama suke ce mutum yi ko bari, saboda wannan yaƙin da suke da shi. Dama sun raina mun bakake a nan, an tara mana shara ma ke kawo ma zuba nan. Sannan mamaki baki mutum yana turanci na zazzare ido ya tafi na jahili. Duk in ka ga mangar guda biyu ne tun da muka kawo kitabu imani, shi ne kar ka hada Allah da komai. Hada Allah da komai ba kam jahilci ba ne. Dutse ne ka bota masa, dutse halitta irin ka ne, ice kake bota masa, akwai kafara ko tauraruwa ko na abu. Wannan ana sarkake rayuwanka ce. Waɗannan abubuwan na tarkace ne, ba su ne halitta ba, su makamanka ne, isace su. Ba ni Adam da kake gani suna da karama, kar ka cuce su. Yadda kake so kanka ka so su, su ma haka. Yaro ne, babba ne, to a so su. To wannan shine rayuwar da Allah yake so mu. Ba ni Adam kuma ba shi ke so ba, kansa yake so, first class kansa yake so, kowa ya mutu. To anan na ba za a zama lafiya ba. Annan da Allah ya yi wuta, in ba ka ji abin da ya faɗa ga wuta. Wannan abu biyun ne, in ba za ka bauta masa ba, in za ka zama macuci, to ga wuta. Bauta ma Allah da wani da macuci shi ke kai mutum wuta. Kuma kafin ka shiga wutan, komai dalla-dalla Allah yake yi. Yanzu a nan karatun zan tashi nan, jiya an faɗa mana Usama kuskure ya kashe mutum, bayan wannan mutum ya yi barna ban kasa. Shi yasa malaman usul suka yi babi suka sa saddi zari'a. Duk abin da zai kawo in kore ka zuwa yin fitina, to ka nisanci wannan abun. Yarinya ce an daura aure amma ba yi biki ba, kasa Hausa, unguwanku ba yi biki ba, shangenka da ita a sabon gari, a ce a mutum na ashe an ganka da ne da ita, tuwo ma za a yi matanka ne, amma mai jo za a ce zina kake suka yi ne. Matanka na daura aure, an daura wani magana ta kare. Amma yan guwa da jahilai suna gan bayan da za a sha ya lililili an yi tafi an kawo min a gida, sannan ya zama matanka. Amma an gan mai jo kuma da danni da an ganka da ita kuna shan shaya a sabon gari, sha ce ka gani wai gyawa ma dan wansa. To kasancewa matanka ne, halalka ne, ka yi hankuri kar ka fito da ita. Sunan kalman saddi zari'a, ka bar wani abu ne wanda halalka ne don tsoron wani abu. Wannan shi ne. Kai wannan shi ne. Yanzu abin da ake so a gaya mana, mutum fagen yaki ne, mutum ya ce la ilaha illallah ko ya kashe mutane, rabu da shi, ai za a gane ƙarshen sa. In ka kashe shi baka sage zuciyan ba, ka gan gaskiya ko rashin gaskiya. Inda Najeriya muna kasan da akwai bin doka ne, abin da Dan majalisar Kazaure yake fade shi, ai mangana ce yake da girma a kasa. Farko zai gyawo zaman lafiya, zai sa matasa da wanda suke cikin talauci su doki shugabanninsu masu mutunci. Shugabanni ba sa tare da mutane a kasa. Matasa da 'yan ƙwaya da fakirai in suna jin cewa gwamnati na tabzir da kuɗi, kara adawa suke yi da gwamnati. Yara da suka gama karatu suna tafiya titi wallahi tallahi nan suna ƙin gwamnati ne don an ji cewa kuɗi kaza yana nan ai tabzirinsa. Duk wanda ya kaɗa gangan fitina shayi. Kusanci shugabanni da matasa da kusanci talaka da gwamnati shine aji mangar mai kyau. To amma Kazaure ya fito ya ce ga abin da na gani, mangana ce mai haɗari, ina da gaskiya ba shi da gaskiya, a tsaya hukumar shiga ciki a bi abun asirance a tabbatar da shi. Amma ba hankali ba ne shi kaɗai ina magana ana rena shi amma da shi kamar wani maukaci ne, kuma shi na da dalilai na faɗa. Kuma ina 'yan arewan suke, ina sarakunanmu, ina jami'an tsaro su zuba ido akan wannan abun mafitina ce. Komai daidaiwansa ƙarshe zai koma shugaban Buhari inda ya zauna, in wani ya hau ba ya son sa. Ina mamaki ban san yadda suke ko ba san ba sa mu'amala da talakawa ne da matasa kasa. Ban san yadda kasa yake zama, ban sani ba. Manyan mata da yara da suke cikin talauci da mutanen fansho yadda suke kallon hukuma, an ba wani wuka mashe yanke shugaban kasa, ko cikin damuwa yake. Shi aka zo ana magana kuɗi da wani an sace su. To talaka shi ba ruwan sai na kallon shugaban kasa ne da wanda suke tare da su. Shi mutum ya fito ya faɗa wannan magana, kaddara zaman lafiya ma ku nemo shi ku goyi bayan sa, kar kuma shi shi kadai. Amma mutum yana ta faɗa mangaran kuna rena shi, kuna mai da shi kamar ba mutum ba. Saboda me? Duk addinin mu duk abin da nan gaba zai zama fitina tare shi ake yi. Wannan shi ne munasaba fara wannan magana. Duk abin da nan gaba zai zama bala'i tare shi ake yi. Ka zaura abin da yake fada, ko siyasa ne ko ba siyasa ba ne, ya ɗauko abu ne wanda ya shafi kasa, ya doki abu ne wanda zai imma ya taimaka kasa ko ya tabbatar da gaskiya ko ya tabbatar da kariya. Saboda aka shiga ciki za a yi a tallafa masa a gan ƙarshe abu. Amma wannan kalman ku ga an fade shi bai kare ba, ko shekara 100 ne bai kare ba, wani zai zo. Allah ya sa ku shekara Buhari na shekara 100 shi an yi rigima da waɗannan da ake. To shi ke kawo fitina, shi ke kawo fitina. Mangare ke fada kuɗi da hankali ba zai ɗauka ba, ana ta masa dariya. To ku taimake shi mana. Yau ne ke aiki majalisa ne, ku tallafa masa, ku yi bi maganar sannu, a fito da magana ga al'umma. Mutanen da ba ku kusa da su, su ne matasa, su kuma na al'umma, mafiya suna kin gwamnati. Shi sa an fito an ƙyale su za su yi zanga-zanga, ba za mu zama lafiya ba. Talaka wanda yake zuwa mai shayi zagi uban kowa suna nan. In fansho ne suna nan, an cuce su da 'ya'yansu suna nan. Waɗannan sinfa uku ba sa son gwamnati. To saboda haka duk abin da zai hada su da fitinan gwamnati a tare shi da wuri. Amma ba ya ai